Fiye da naira biliyan 34 shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ɓatar wajen sayen kuɗaɗen waje domin tafiye-tafiye zuwa ƙasashen ƙetare a cikin shekaru 2 rak. Rahoton binciken jaridar The Punch ya nuna cewa kuɗaɗen sun shafi sayen daloli don tafiye-tafiye na hukuma, aikin jiragen fadar shugaban ƙasa, horaswa da jigilar kaya da suka shafi shugaban ƙasa, mataimakin shugaban ƙasa, uwargidan shugaban ƙasa da mataimakansu. Bayanan da aka samo daga shafin GovSpend, manhajar bibiyar kashe kuɗin gwamnati ta BudgIT, sun nuna cewa shekarar 2024 ta ɗauki mafi rinjayen kuɗaɗen da aka kashe da naira biliyan 29 da ɗoriya, yayin da kuɗaɗen suka ragu a shekarar 2025 zuwa naira biliyan 5 da ɗoriya, abin da ke nuni da raguwar fiye da kashi 82 bisa ɗari daga shekara zuwa shekara. A shekarar 2024, ɗawainiyar jiragen shugaban ƙasa, ma'ana Presidential Air Fleet, ta kasance cikin manyan masu kashe kuɗi, inda aka samu jerin mu'amaloli na biliyoyin naira don kula da jirage da tafiye-tafiye na ƙetare, batun da ya ƙara tayar da muhawara kan tsadar kula da jiragen, musamman ma a lokacin da ƙasar ke fuskantar matsin tattalin arziki. Rahoton ya kuma nuna yadda naira ta tsaya a shekarar 2025 kan naira 1,429 a canjin dala ɗaya, inda aka samu ƙaruwar kashi 7.4 bisa ɗari idan aka kwatanta da ƙarshen shekarar 2024, wanda hakan shine karon farko da naira ta samu ƙaruwa ta shekara-shekara tun daga shekarar 2012. Masu sanya ido kan harkokin kuɗin jama'a sun buƙaci ƙarin gaskiya da bin diddigi kan irin waɗannan kashe-kashen kuɗaɗe, suna tambayar ko suna amfanar da 'yan Najeriya yadda ya kamata. A gefe guda, Peter Obi, tsohon ɗan takarar shugaban Najeriya na jam'iyyar Labour a shekarar 2023, ya soki yawan bulaguro da shugaban na Najeriya Bola Tinubu ke yi, yana mai cewa Tinubu ya shafe fiye da kwanaki 20 a ƙetare a watan Janairu kaɗai, lamarin da ya ce ya kamata a sake duba muhimmancinsa duba da tarin matsalolin da ƙasar ke fuskanta. DW Hausa, Faruk Ahmad Kafin Hausa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.